To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar wannan gida mai albarka, masha Allah. To har da dai gani nan tafe da wani sirri, shi ma sirri ne na samun wata buƙata, cikar burinka a hannun wani. Misali kamar mutum ya yi maka alƙawari, sai mutum ya ce maka wani zan saya maka mota, ko wani zan saya maka gida, ko zan baka gida, ko zan baka mota, ko kuma wani zan biya maka kujeran maka, ko kuma mutum ya ce maka wani zan baka abu kaza, ko zan baka dubu kaza ka ja jari, ko zan baka miliyan kaza ka ja jari. To kuma sai ka ga cikar burin, cika wannan kudirin ko cika wannan alƙawarin ya gagare shi, kuma yana da halin abun, ba wai babu wani, yana da yadda za a yi ya baka abun, kawai dai dama ya faɗa ko don ya zolaye ka da makamantansu. Ko kuma kana neman yardar mutum, mutum ya yarda da kai akan wata magana da makamantansu. A taƙaice shi wannan aiki ana yin shi ne tsakanin bawa da bawa, tsakanin wato bawa yana buƙatar wani abu a wajen bawa, ka fahimta? To sai ake neman yarjewan Ubangiji, ake neman Allah ya lamunce lamarin bawan nan, ya amince da buƙatar ka kai bawa. Wannan shine ake yin wannan aiki. Kuma wannan sirrin mai ƙarfi ne, mujarrabi ne akan samun irin wannan biyan buƙatu insha Allah. Musamman ma mutum ya maka alƙawarin abu, sirrin yana shahararre ne wajen irin wannan aiki insha Allah rabbi ta'ala. Suratul Taha ne insha Allah rabbi ta'ala. Wannan sirrin in dai ka yi shi, mutum ko da da wasa ko da gangan mutum ya maka alƙawarin abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya cika ƙudurin nan, sai ya cika wannan buƙatar, sai ya cika maka wannan alƙawarin da ya ɗauka dolinsa insha Allah rabbi ta'ala. Za a ga izar alƙur'ani insha Allah rabbi ta'ala, za a ga yadda lamarin zai kankama insha Allah. Na to yadda sirrin yake insha Allah, za a zana wannan hatimi a cikin farar takarda, sannan sai a tura takardar da bukuru hatiful kalbi, bayan an sa sunan buƙatar a tsakiyar hatimin ko sunan wanda za a karɓi abun hannunsa ko ma alƙawarin dai, haka za a rubuta suna a ciki, sannan sai a naɗe takardar a ɗaura a cikin carbi. An ɗaura a cikin carbi, a yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nashrah, Fatiha idza ja'a, sallama, sannan a yi miftahul amal, hadiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai a fara aikin. Rana shi ma kwana uku ake yin sa dai kamar wanda ake yin wancan. To amma shi ba a ce dole sai Laraba, Alhamis, Juma'a ba, duk ranakun da aka samu. Amma dai yawanci aikin kwana uku an fiye yin su a cikin Laraba, Alhamis, Juma'a ne. To insha Allah yadda zaka yi shi, zaka raba suratul Taha kafa kashi uku, wato kafa ɗaya zaka raba shi kashi uku. Ranar ta farko zaka ja suratul Taha din kafa 33, rana ta biyu zaka ja shi 33, rana ta ƙarshe zaka ja shi 34. Wato duk inda ka zo kuma dubu, duk inda ka zo kafa ɗaya zaka tsaya karanta ya karimu 100, ya karimu ya rahimu sau kafa sau 100, ya karimu ya rahimu sau 100, ya karimu ya rahimu, ya karimu ya rahimu, ya karimu ya rahimu, kafa ɗari zaka karanta. Inda ka zo kafa ɗaya haka zaka ja shi. Sannan sai ka ambaci buƙatar ka, ka faɗi abin da kake son wane ya baka ko wane ya cika maka alƙawarin da ya ɗauka insha Allah rabbi ta'ala. Yi wannan aikin a yau, a yi gobe, a yi jibi, kwana uku ake yin shi, a ƙare a haɗa adadin kamar yadda aka buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Sannan sai a samu zakaru guda uku a yanka a yi sadaka insha Allah rabbi ta'ala. Alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi wannan aiki a kansa zai cika alƙawarin da ya ɗauka insha Allah. Ko ma wani abu ake nema ya bayar ma zai bayar insha Allah rabbi ta'ala. Na wannan sirrin mujarrabi ne. Mai neman ƙarin bayani ko tambaya irin dubar alamar kamar haka: 07080985580 daga ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda aka da jikan Tumu Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.